Gida mai albarka. Muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. A wannan sirri na istikara ne a rayuwarka, kuma sirri ne na gane insha Allahu duk wani abu da zai iya faruwa lokacin da ka fita gida, walau za ka yi tafiya zuwa wani gari ko zuwa wani ƙasa, ko za ka fita gona, ko za ka fita wani gari, musamman irin yadda muka tsinci kanmu a wannan rayuwa wadda za ka tafi gari lafiya lafiya, kana kan hanya wani abu ya faru, ko sharri na ɓarawo ko ɗan fashi ko kidnappers ko ma dai menene. To yadda insha Allahu Allah zai dinga nuna maka al'amura waɗanda za su faru, ko da ka kasance almajiri ne ko da ka kasance ba almajiri ba ne. To insha Allahu wannan sirri mujarrabi ne kuma mu kula da shi sosai. Sirrika ne na wuri, yadda ka san ayyukan jinnu ko rauhani haka suke. Da farko wannan sirri insha Allah wasu suna kiransa da istikarar rayuwa ne mujarrabin, kuma wanda dai ya aiki da wannan abu insha Allah in dai ƙarfe ne ko bindiga ko wuƙa ko wani abu insha Allah ba zai cin masa ba. Insha Allah idan kana so ka aiwatar da wannan sirri, za ka samu waɗannan wuri da muka ambaci sunayensu, za ka samu su abin da kake gani a jikinka. Wato wannan hoton, ana neman wuri guda uku, ka samu ƙoƙo ka zuba su a ciki, ka samu lemon tsami ka yanyanka shi ka matse su a cikin wannan wuri. Ana dai son ruwan lemon tsamin ya rufe wannan wurin. Ka samu murfi ka rufe shi sosai kaɗan. Bayan ka rufe shi sosai insha Allahu sai ka sa a ƙasan gadonka, saitin gurin da kake kwanciya bacci. Bayan ka yi kwana 3 kana kwanciya a ƙasan wannan abu, insha Allahu sai ka ɗauke shi. In ka ɗauko shi insha Allahu to sai ka ɗan samu turare ka watsa a cikinsa. To insha Allahu za ka tarar shi wannan wurin ya ɓace, babu shi a cikin wannan ruwan. To insha Allahu cikin yardar Allah sai wannan ragowar ruwan lemon tsamin sai ka shanye shi wannan ruwan lemon tsamin. To insha Allahu duk lokacin da ka fito daga cikin gidanka ko kuma daga cikin ɗakinka ko kuma daga cikin shagonka ko kamfaninka ko wata ƙasarka za ka yi wata tafiya, to in dai akwai matsala ko kuma akwai wani tsautsayi ko wani jafa'i ko wani bala'i ko wani damuwa da zai faru da kai, to insha Allahu za ka ga wuri guda ɗaya ya faɗo a gabanka. To gaskiyar magana, ka dawo gida ka zauna, kada ka yi wannan tafiyar, akwai matsala. Amma idan ka fito daga cikin ɗakin gidanka ko kuma ƙofar gidanka ko kuma a ɗakinsa, baka ga an jefe ka da wannan wurin ba, musamman in za ka yi tafiya a gabanka, to ka tafi insha Allahu duk inda za ka je a faɗin duniyar nan bi iznillahi ta'ala babu wani abu da zai same ka, babu wani abu da zai faru da kai. Yadda ka tafi lafiya in Allah yadda haka za ka dawo lafiya. Amma billahi azim wannan sirri ko Saudiya za ka tafi kaga an jeho maka wurin nan, in ka tafi sai wata matsala ta faru da kai. Wannan istikara ce mujarrabi, kuma abu ne na ɓoyewa wadda alhamdulillah mun yi kuma mun yi wa jama'a wallahi, wadda duk aka yi ma haka yake gani kuma haka al'amuran Allah yake kasancewa. Wannan sirri mujarrabi ne wadda in ba ku manta ba mun bayar da shi a zoben mu na Gimbiya Barhaza. To insha Allah shi sa muka zo muku da shi. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.